أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يليق بعظيم سلطانه، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Godiya mai tarin yawa da ganin wannan rana kuma a unguwa mai albarka, a unguwa ta Nima. Allah ya dada mana Nima.
Amin.
An buƙaci daga gare ni na yi bita a gare ku game da wazuzzuka wanda yake mun faro tun da jimawa, da nuna ma jama'a meye manufan wannan tafiyan, da duk irin wazuzzukan da ake yi, meye manufa da wannan wa'azi. Da muka yi tsokaci ba mu samu komar ba, sai muka samu kowane malami daga cikin malumman nan abin da yake kira zuwa gare shi, in mun ji ai wata zance ba wata zance ake yi ba, sai dai illa mu yi lissafin kawunan saboda wata ranar da ke gaban. A taƙaice maudu'inmu shi ne muhasabatun nafs, mutum ya yi wa kansa lissafi. Shi ba ko bayanai ne mutum yake wa lissafi ba ko ake lissafi da shi ba, sai dai illa abu ɗaya, abu ɗaya wanda yake manzo Allah sai da aminci su tabbata a gare shi ya ce wai ta wata soka ce a jikin gangan jikin mutum, idan ta bata dukkan jiki na mutum ya bata. Ita ce wata soka kuma wanda mai gida na Lukman al-Hakim ya buƙace shi ya je ya samo wata soka daga cikin nama ko ya samo wata bigire daga cikin ragon da suka yanka, bigire ko ce soka wanda yake in tana a cikin nama, nama ta gyaru. Sai dai in doko wannan soka wanda ake kiranta zuciya, ya sake komar da shi, ya sake samo masa soka wanda yake ita ba ta nama gaba da ya gurbace, sai sake ɗauko masa zuciya. Dukkan wani halitta wanda ake kiransa dabba a wurin malaman mantiq, sawa'un masu kafa huɗu ne, masu kafa biyu ne, masu tafiya ne a sarari, da wa'anda suke cikin ruwa, kowanne su yana da zuciya. Amma sai aka keɓi wasu jama'a da hankali, musamman mutane. Kuma mutane kuma Ubangiji ya ce mana da mu da aljan bai halicce mu ba face don mu bautata masa. Kuma bauta baya yiwuwa face ka san Allah. Sanin ka Allah, ba za ka san Allah ba sai ka yi yaƙi zuciyarka, sai ka yi fama da zuciyarka. To menene shi wannan yakan zuciya wanda yake Larabawa suna kiransa Nafs. Wai ka yi wa kanka lissafi, ka yaƙi zuciyarka, don saboda zuciya Ubangiji yana ce mana Qur'ani, inna nafsa la ammaratun bisu. Ita zuciya aba ce wadda yake mai horo zuwa ga munanan ayyuka. To wannan zuciya kowannenmu yana da shi, kuma ita zuciya tana da wasu kafa kamar guda bakwai. Wayannan kafa ɗin nan da su ne mutum yake samun yadda yake so ta wurin nisanta ga Ubangiji da kuma kusanta ga Ubangiji. Ta farko za mu samu harshen mutum, kunnuwan mutum, idanun mutum, kafafun mutum, hannayen mutum da cikin mutum, ko in ce tumbin mutum, da kuma farajinsa. Wayannan kafa ne wadda yake ake samun mutum ya gurbata da su wayan da bakwai. Su ne idan mutum bai kiyaye harshensa ba, harshensa zai kai sa ga hallaka. In mutum bai kiyaye idanuwarsa zuwa kalle-kallen banza ba, kalle-kallen nan zai kai sa ga hallaka. Haka nan kuma jin ababen da yake bai dace ba, da kuma taki zuwa ga inda bai dace ba, da taba abin da yake bai dace ba, da kuma saka abincin da bai dace ko ruwan da bai dace ba a ciki, da kuma uwa uba wanda yake idan mutum bai kiyaye shi ba, babban hallaka kenan, wanda yake yana jawo mutum bala'in da yake bai iya lissafin su, shi ne farajin mutum. A taƙaice a Qur'ani game da wannan mujahadatun nafs, yakan zuciya, mutum ya wa kansa lissafi ya yaƙi zuciyarsa. A Qur'ani Ubangiji ya yi mana zattutuka game da su. Baya ga wannan zuciya, ko in ce wannan yaƙi ya rabu kashi uku. Ta farko mutum zai yaƙi makiyinsa na zahiri, na biyunsa zai yaƙi shaitaninsa, haka na uku kuma zai yaƙi zuciyarsa. Dukkan yakan nan ba komai ba ne, shine mutum ya rinka lissafi irin aikin da ya yi kowace rana in ya tashi. Misali, ka tashi tun daga safiya har zuwa yammaci, dare ya yi, in ka zauna ka zauna ka yi lissafi irin aikin da ka yi wanda yake daidai. Hususan farko ita ce sallah. Mutum ya yi lissafin sallarsa, ya yi shi daidai ko bai yi shi daidai ba. In ya yi tauyi ne, sai ya yi irin abin da malum suka nuna ake gyara sallah da shi. In kuma sakaci ne cikin sallah, ya yi irin abin da malum suka nuna. Haka nan da sauran ayyuka ta alheri da Ubangiji ya sa mutum ya yi, mutum in ya yi shi ba daidai ba, ya gyara su. To akan haka Ubangiji na ce mana a Ƙur'ani, jahidu fillahi haqqa jihadi. Wai ku kyautata ayyukanku, kuma ayyukanku nan da za ku kyautata, ku yi shi don Allah, kuma ku kai matuka cikin kyautata wannan aiki. Mutum kuma zai iya kyautata aikinsa ba face ya yi lissafin kansa.
Kuma za mu samu aya na biyu kuma yana ce muna jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Wai ku yi fama da dukiyoyinku a cikin tafarkin nan na Ubangiji. Har yau kuma ta ukunsu manzo Allah sai ya rami su tabbata gare shi na ce mana jahidu ahwa'akum, ainihin mahallin shahid cikin zartutukanmu duk abin da wayannan ayoyi suke nuna muna suna shi ne manzon Allah yake fassara muna jahidu ahwa'akum, ko ku yaƙi son zuciyarku, kama tujahidu a'da'akum, kamar yadda kuke yakan makiyanku. Ya mutum zai iya yaƙi zuciyarsa? Sai dai ya yi koyi da irin abin da Ubangiji ya yi umarni ya yi shi yadda ya gwada, haka nan kuma ya hannu gaban abin da Ubangiji ya hana shi. To lokacin da ya samu kanshi cikin wannan, to ya yaƙi zuciyarsa. Ta amma da'iman mutum bai samun shi yaƙan zuciyar shi ya cika sai dai ya ajiye wata rana a gaban shi da za a ajiye shi a yi masa lissafin irin kayayyakin da yake ya zo da shi. Ranar da mutum zai ce kaitonsa da wannan littafin da aka ajiye a gabansa, wanda ke la yugadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha, littafi ne wanda yake wata aikin da aka yi sa a fili da ɓoye, kankani da babba, har daidai da kwayan da ɗaki, wannan littafin nan ya rubuto shi. Mutum yana kaito shi da ganinsa wannan rana. Da ashe in akwai irin wannan rana, tun daga duniya mutum kake yau kanka lissafi wani aiki ne za ka yi. Dan saboda manzon Allah ya ce duk wanda aka sani shi aka masa lissafi, to shi ma zai haɗu da wani. Wani irin lissafi za ka yi wa kanka ka kuɓuta da wannan lamari? Muna tafiya zancen mu a gurguje da saboda lokaci ya kwashe. Lissafin da za ka yi wa kanka game da wannan shi ne, farko mutum yana wasu ababen da ke tare da shi wanda yake kawo masa duhun zuciya, abin da ya kama daga sha'awa da ganin kai da hasada da kiyayya da gaba da wasu su. Ire-iren wayan ga ababa ne wanda yake suna a gurbata wa mutum zuciyarsa. Idan zuciyar mutum ya gurbata, sai ya samu zuciyar ta yi duhu. In zuciya ta yi duhu kuma, ba abin da take jin daɗi da rayuwa da ita da ya kai sabon Allah. In zuciyar mutum ba haske, abin da yake rayuwa da shi shine sabon Allah. In ko sabon Allah ya samu kuma, an nisaka ga Ubangiji ke. Haka nan kuma idan mutum ya kama aikin kirki yana yi, shi ne ya kama dukkan nau'i na ibada gwargwado yana yi, abin da ya danganci su sallah, sada zumunci, karatun Qur'ani da duk dai wani ibadar da Ubangiji ya nuna, sai ga zuciyar mai shi yana haske. Cikin hasken zai samu kusata da Ubangiji. Da amma da zarar mutum ya takaitu wurin bautansa, zai samu Kula da shi a cikin rayuwarsa shi ne da'iman mutum ya ba da a same shi duk irin yanayi da za a same shi duka, ya zamanto wajen ibada, ya zamanto wurin karatu ne, ko ya zamanto wurin aiki ne na nagarta. To wannan abu shi ne idan mutum yana yin shi zai samu kuɓuta nan duniya, zai samu kuɓuta a kiyama. A taƙaice, dan abin da zan iya gaya muku saboda ɗaukin lokaci kuma don masarta buƙatar da aka nema daga gare ni. Amma da ni na fi so ya zama to dai daga cikin masu sauraro ne, ya zama to hadimin kowanne daga cikinku in an gaya mu samu amfani. Sai sa ba za mu ba ta lokaci ba. Duk dai abin da muka gaya duka, abin nufin mu duka, mutum ya yaye zuciyarsa da buran sabon Allah, ya kuma riki zuciyarsa zuwa ga Ubangiji Allah. Ya tabbatar da mu cikin haka, kuma Allah sa mu zauna lafiya mu gama lafiya. Wassalamu alaikum.
التكبير.
التكبير، التكبير.